Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Shin meye gaskiyar magana akan martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya mayarwa da Murja bayan jin labarin cewar tana son sa da aure? Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku jawabin bidiyon da Murja Ibrahim Kunya take magana irin ƙaunar da take wa Sheikh Alƙali Zaria, inda ta bayyana cewa aurensa take so ta yi idan ya amince, tana ƙaunarsa ne fi sabilillahi, ko don faɗa wa 'yan wiwin gaskiya da yake da mutanen da ba sa kan hanya madaidaiciya, yana nusashe su gaskiya akan haka, kuma yana jawo sa jikinsu. Wannan shine babban abin da yasa yake burge Murja Ibrahim Kunya a cewar tata. Inda yanzu za mu saka muku bidiyon amsar da ya bawa Murja Ibrahim Kunya, amma kafin mu je da hakan, ga bidiyon da Murja ta ce tana ƙaunar malam ɗin.
Jama'a, ni dai na samu mijin aure, na san kowa ya san waye wannan malamin, bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta, dan Allah dan Annabi, idan matan shi huɗu, hajiya ki ji ni, dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya, na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi lazi huwa rahman, ni ɗabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya, ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan, na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misƙal zarratin, amma kuma menene, baya yatin din yan wiwi ko gaskiya, bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa ni kwalin ni mace kof shi yana yin wa'azi, kaga wande wande wande, ni ma sai in daina, right person kenan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi allazi. Dan haka ku taya ni da addu'a, Allah ya kai Murjanatu Ibrahim ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam, cikin girmamawa, ba raini ba, ina yin ka, ina ƙaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo, ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da a san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari martanin da Sheikh Alƙali Zaria ake yaɗawar cewar amsar da ya ba wa Murja Ibrahim Kunya kenan. Duk da wannan bidiyon bai fito daga majiya mai ƙarfi ba, ma'ana dai ta iya yiwuwa ba da ita ɗin yake ba, masu yanke ne suka yanke abin suka nuna cewa da Murjan yake, suka yanko suka haɗa. Amma wannan bidiyon ba da Murjan yake ba, ga kuma bidiyon da ake yaɗawa ɗin, wanda har yanzu dai Sheikh Alƙali Zaria bai ce ƙala akan saƙon da Murjan ta aika masa ba. Dan da ya ba ta amsa, ina da tabbacin cewar sai ya kama sunanta ya ce, "Murja, na ji saƙonki, ga kuma amsa ta." Na tabbata zai yi haka, na tabbata zai yi haka cikin barkwanci. Ga kuma bidiyon da ake yaɗawa ɗin.
Iskar yarinya ita ma na ji ta yi rubutu a shafin yar iska sabuwar karuwa. To ba ki sami shiga ba, ba ki sami shiga ba, ba ki sami shiga ba.
Gaskiya ne.
Iskar yarinya ita ma na ji ta yi rubutu a shafin yar iska sabuwar karuwa. To ba ki sami shiga ba, ba ki sami shiga ba, ba ki sami shiga ba.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin kuna ganin anya Sheikh Alƙali Zaria zai ba ta amsa kamar haka kuwa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ni dai na san zai ba da amsa cikin barkwanci, zai ba ta amsa, amma ba da irin wannan amsar ba, don ba ta yi kama da shi ba. Ku bayyana mana dai naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.